Ka haɗu da wata yarinya budurwa, son kowa kin wanda ya rasa, wanke hannunka ka taɓa. Tana cikin lokacin da ma bata ma yi tunanin yin aure ba. Iyayenta ba su ma fara tunanin su kawar da ita ba, wato ma'ana su kai ta ɗakin miji. Kallo ɗaya kai mata ka ji wannan yarinyar ta kwanta maka a rai, ita kake so ta zama uwar 'ya'yanka, ta zama mai ɗakinka. Allah ya taimake ka, ka tambaya, ka tura iyaye suka je, aka zauna, aka yi wani bincike da aka ga za a iya yi yadda addini ya tanadar, aka ɗauki wannan yarinya. Amanar da Allah ya ba ma wasu mutane guda biyu, da uwa da uba, suka ga ka cancanta, suka ga sun aminta da kai, sun yarda cewa eh, za ka iya riƙon musu wannan amanar da Allah ya ba su, suka ɗauka suka baka ita a matsayin mata. A lokacin kana jin shauƙin soyayyanta kamar baka taɓa son wani halitta a duniya kamar ta ba. Ita ma Allah ya sa hankalinta ya natsu da kai, ta yadda cewa za ta so ta yi rayuwa tare da kai. Ta haƙura da wasu ababen da take tunani da cewa su ne dreams ɗinta da aspirations ɗinta. Take ganin she can build her life around your own dreams. Kuka haɗu a matsayin mata da miji, kuka soma gina gidanku, kuka soma gina rayuwarku. Bi ma'ana, years later ta haifa maka 'ya'ya, walau maza walau mata, walau maza da mata, Allah ya yi albarka. Reality kicks in, responsibility increases, she becomes stressed out, you become stressed out. Yau da gobe, you are filling shoes, very big shoes. You've become a father, ka zama uba, ka zama mai gida. Ga yanayin yadda rayuwa take duka yanzu. Ita karan kanta, she has put herself in the background, ta koma baya, tana mara maka baya, tana kula muku da 'ya'ya, tana kula muku da gida, ta zama uwa. And the amazing thing about being a parent is it does not come with a manual. Ba wani instruction book, ba wani guide. Allah is the only one that guides us in this journey of parenthood. Kuna tare ana faɗi tashin nan, ana faɗi tashin nan. Harkan school fees ya shigo, a maganan diaper ne, a maganan cereal na yara ne, a yau da gobe ne. Everybody is stressed out. Har ka manta wannan shauƙin da kake ji lokacin da ka ga wannan yarinyar. Wataƙila ita ma ta manta, saboda stress and responsibility ya zo ya taru ya muku yawa. How do you revive that relationship that is dying? Is it by going out? Ka je ka nemi wata sabuwar yarinya wadda za ta sa ka ji wannan shauƙin da ka ji a da? Wannan shine solution to the problem? Absolutely not. Malam, ya kamata ka dawo gida ne, ka zo ka sake kallon wannan yarinyar da ka auro. No matter how old she is yanzu, she's still that same girl you married. Ita din ce. Da watakila ko wani irin kitso da take da ke burge ka, watakila yanzu ta daina yin shi, abubuwa sun mata yawa. Da tana ƙananan kitso masu kyau, masu ban sha'awa, in ta yi su yana burge ka. To yanzu cewa mai kitso, "Da Allah ni kam ki kama min kan nan kawai a wuce wurin." Saboda me? Yau da gobe. Kai a matsayin mijinta bai kamata kana tunanin ka canza ta ba, ka nemo wata sabuwa ba. Don wannan sabuwar da zaka ɗauko tamkar irin matarka ce, watakila ma matarka ta fi ta. Sabuwar da zaka ɗauko ba ta shekara 2, ta haifi yara, ta haifi ɗa na farko, tana da cikin na biyu, wallahi ita ma karan kanta ba za ka gane ta ba. So the solution to the problem is not changing them, it's enhancing them. Ka haɗu da kai da matarka, ku haɗu. If the marriage is no longer giving you the vibes that you were hoping for, if the marriage is no longer giving you, baya baka wannan shauƙin da kake ji a lokacin da ka yi shi, and you want to feel that again, sai ku haɗu ku biyu. Go back and revisit those things that made you enjoy being with her. Ku haɗu mana. Ka gaya wa matan nan, "Wance, da kina min kaza, kina kaza, kina kaza, yanzu ba kya min." She will tell you how stressed she is. Abubuwa sun ishe ta. Motherhood is not easy. Kai karan kanka is not easy for you. You are the one going out and getting the money to take care of the house and all. That's in the case scenario where kai ne kake ɗaukar nauyin gidanka. Dan yanzu ma a wannan case scenario din, most women, coupled with being a mother, wallahi tana nan tana ta fafutuka, tana ta sana'o'in. She's busy as well looking for financial assistance da zai sa gidanku ya zauna lafiya.
To maimakon kullum a rinka tunani yadda za a canza mata a ɗauko sabuwa, wallahi babu sabuwa, babu wata sabuwa a ko'ina. Yadda ka tuna lokacin da ka auri wannan mata, 'yan yarinya da ita, 'yan budurwa da ita, kamar yadda na faɗa, wanke hannunka ka taɓa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Na yi imani da Allah, sanda ka auro wannan matar, wallahi akwai waɗanda a unguwar sun yi baƙin ciki da takaici don su ma sun so su samu, Allah bai ba su ba, Allah ya ɗauka ya baka. Yau dan ta kwana biyu gidanka, haihuwa ya wujijjiga ta, shayarwa, goyo, wahala yau da kullum, maimakon ka kula da ita, irin adon da take yi a daɗin nan da ka ganta a gidan mahaifinta, ka ganta kana so, malam, ka dawo da wannan adon nata. She is still there. Ka kalli ƙwayan idanun matarka, wallahi ita ɗin ce. Ku yi ƙoƙari ku dawo ku yi reviving soyayyarku. No matter how hard it is, no matter how busy you are, ka fita waje ka je ka nemi wata is not the solution to the problem. Amma da kai da ita ku dawo ku tuna lokacin da kuka haɗu da junanku, kuka ji kuna son junanku, kuka ji kuna ƙaunan junanku kamar babu wani a duniya in ba ku biyu ba. You can still find that again. So malam, koma gida, go and start from somewhere. In ma tana fushi da kai saboda maybe ka yi mata wasu laifuka ne, don't be too proud to say sorry. Ka ba da haƙuri, ka jawo ta kusa. She's your wife, she's your sister in Islam. Amanar da aka ɗauka aka baka, iyayenta na santa, suna ƙaunarta, amma suka ga cewa ka cancanta suka ɗauke ta suka baka. Bai kamata ka wulaƙanta amanar Allah ba. Ke kuma baiwar Allah, ki yi haƙuri. I know how difficult it is. I am also a mother. I have gone through the route. Na san wahalhalun da ke cikin yau da gobe na haihuwa da reno da kula da 'ya'ya. Wallahi ni shaida ce because I have gone through it as well. Amma sometimes muna bari ya overwhelming ɗinmu har mu manta da ko mu su wane ne mu. You are also somebody's wife. You are not just some people's mother. So no matter how hard it is, mu haɗu a tsakiya. Wallahi a kulli yaumin duk wani matsala da muke samu da tashin hankali da muke samu a rayuwa, ka san menene? If we meet in the middle, in muka yadda muka haɗu a tsakiya, muka ɗauki Allah muka sa a gaba, muka ɗauki Alƙur'ani muka mai da shi jagoranmu, muka haskaka rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi za mu samu mafita, za mu samu sauƙi, za mu samu maslaha. So this video is for you, sister. Ki dawo ki yi haƙuri, ko da ya yi hurting ɗinki, ko da ya miki ba daidai ba, eh, maybe ya yi ta neman wasu mata a waje, ki yi haƙuri. The fight, yaƙin da muka shiga a cikin maganan auratayya, wallahi ba shi zai kawo mana maslaha ba. Ni yanzu ina neman kowa ya yadda makamin shi, ajiye naki, shi ma ya ajiye nasa. A ina muka yi kuskure? Mu dawo mu zauna mu gyara. Ra'ayina da ra'ayinki ba zai gyara zaman aure ba, ra'ayin shi da ra'ayin wani ba zai gyara zaman aure ba. Amma idan muka dawo bisa sunna, muka kalli rayuwar magabata, muka yi wa junanmu adalci a duk abin da zaki yi wa mijinki adalci, kuma ki mishi uzuri, shi ma ya miki adalci kuma ya miki uzuri. Komin zafin da muke ji, mu yi haƙuri, mu daure. Muna saɓa wa Allah kuma muna neman Allah ya yafe mana. Mu yi ƙoƙari komin wahalan shi mu yafe wa masoyanmu, mu yafe wa mazajenmu, mu yafe wa matayenmu. Ku dawo ku yi haƙuri. You can always start over. Wallahi, I always say, wanda aka riga aka ɗaura mai likkafani, aka sa shi a makara, aka wuce da shi kabari, shi ne ba shi da chance na gyara. Nashi ya riga ya ƙare. Amma da ni da ke da ku duka da muke numfashi, wallahi we can always start over. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ba mu daman da za mu natsu da junanmu, mu san cewa mu ɗinnan da muka haɗu, Allah ne fa ya haɗa mu. A lokacin da ka ga wannan yarinyar na wannan yar budurwan nan, ka ji a ranka cewa wannan ita ce wanda nake son yi rayuwa da ita, Allah ne ya haɗa wannan soyayyar tsakaninku. To kada a bari shedan ya rusa abin da Allah ya gina mana. Maganan nan tana da fa'ida, tana da faɗi, tana da yawa. We are just starting this particular discussion and we are going to extend it, insha Allahu. Mu yi maganganu masu tarin yawa. How do you become better after becoming a mother? How do you restore back yourself, your beauty and your peace of mind? In Allah ya yarda, we'll finish this.
Allahu ya samu dace. Amin.